Assalamu warahmatullah. Na'am, akramakallah. Alhamdulillah. Network ɗin yana very slow sai da aka sa wannan, sai an haɗa da hotspot.
Ah,
To na kunna hotspot ɗin wayata.
oh, ka kunna naka ne?
Eh, na kunna nawa.
Amma ya kama yanzu?
Eh, ya kama.
Ya daidaita?
Eh, ya daina.
Ya fara.
Na ɗan manta wurin
Na ɗan manta wurin.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Karatunmu na Sharhu Sunna, bayan da muka ɗan kwana biyu muka sami hutu na Idul Adha, muna roƙon Allah ya karɓa mana ibadanmu da kuma waɗannan kwanaki 10 yadda aka raya su, muna roƙon Allah ya sa su zamo sanadiyan ‘yantuwanmu daga wuta. Za mu ci gaba da karatunmu na Sharhu Sunna kamar yadda muka saba kowace Juma'a. In an iya tunawa, Al'imamul Barbahari rahimahullah yana mana bayani ne dangane da waɗansu wato ilmomi na aƙida da yake wajibi ga kowane musulmi da yake ƙudurta hanya ta musulmin farko ya sa a zuciyan shi, domin zuciya ita ce mutum. Inna fil jasadi mudgha, idza salahat salaha jasadu kullu. A cikin jiki, in ji manzon Allah, akwai wata tsoka, in ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, wa idza fasadat fasada jasadu kulluhu. In wannan tsokar ta ɓaci, to dukkan jiki ma ya ɓaci. Ala wahiyal qalb. Annabi ya ce wannan tsoka ita ce zuciya. Gyaran wannan tsokan shine itiqadi salimi. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Ranar kiyama ba abin da zai ma amfani, yawan ƴaƴanka, yawan dukiyanka, Allah ya ce ba zai amfani ba sai in ka zo ma Allah da zuciya kubutacciya. To aqida mai kyau. To shine Malam Barbahari ya ɗauki waɗannan yana bayyana mana asalin aƙida, itiqadi masu kyau. Cikin itiqadi mai kyau akwai kuma kishiyantan abu mara kyau. Ka iya kishiyantan abu mara kyau shine muka ji inda yake cewa wa man arafa ma taraka ashabul bid'i min as-sunna, duk wanda ya san abin da 'yan bid'a suka bashi na daga cikin sunna, ka iya kishiyantan wannan. Wa ma faraqu fihi fatamassaka bihi fa huwa sahibu sunnatin wa sahibu jama'atin. Shi kuma sai ya kama wannan abin da 'yan bid'a suka bari. To wannan su ne ake ce musu mutanen sunna da jama'a. Wa haqiqun an yuttaba wa an yu'an, kuma wajibi gare mu mu bi shi kuma mu taimake shi akan wannan. Wa an yuhfaz, kuma ya tsare shi akan haka. Wa huwa mimman awsa bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan na daga cikin abin da Annabi ya mana wasicci akai. To nan ne muka tsaya a baya, za mu tashi inda mala yake cewa wa'alam anna usulal bid'i arba'a, wa'alam anna usulal bid'i arba'atu abwabin. Ka sani ƙofofin bid'an nan da ake so ka kishiyance su, da yana daga cikin itikadi mai kyau ka iya kishiyantan abu mara kyau. To ƙofofi huɗu ne dukkanin bid'o'i ta nan suke shigowa. Malamai da dama sun yi bayani kan haka, su Shekul Islam bin Taimiyya da dama sun tafi akan wannan, sun ƙarfafi wannan magana cewa duk da ta karkasu da yawa, to waɗannan ƙofofi huɗu ta nan ne duk bidiyoyi suka shigo. Usulansu kenan guda huɗu, wato ta hanyar Rafidawa, Shi'a kenan, ƙofar farko. Ƙofa ta biyu kuma hanyar Khawarijawa, ta nan wasu bidiyoyi suka zo. Ta uku kuma shine hanyar 'yan ƙadariya. Sai na huɗu kuma 'yan